Ne kashi na 40. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi kin yi da ɗan halak, zaki ga iskanci ƙararra kuwa. Zan koya miki hankali wallahi, na barki har abada. Ko mata sun ƙare to ba zan auri sauran saura ba. Ki je ki ƙarata, kin yi da ɗan halak. Ya faɗi da ƙarfi ya ɗago kansa ya fusgi mota ya nufi gida dan ba zai iya komawa ofis ba. Wannan kenan. To a ƙofar gidan su Manu Haladu ya fakin ɗin mota, da sallama suka shiga cikin gidan. Papa Inusa na alwalar la'asar, inna ta amsa ta ce, "Bismillah, ku shigo. Sannun ku." Umfe duka ya gaishe sa. Baffa ya amsa yana miƙewa bayan ya gama alwala ya ce, "Ina labarin amaryata?" Mama ta ce, "Babba, ashe ka ji sauƙi ma wallahi muryata na ji wani iri da muryar ta ɗazu na ji wani iri. Mubina tana lafiya, ana London ana fama da karatu." Baffa Yunusa ya ce, "Ku shiga cikin mana. Masha Allah, Allah ya taimaka." Rigima ana Turai. Umfa ya ce, "Ana can fa." Ciki suka shiga, ina ta kawo musu ruwa suna taɓa hira. Rabi kan Mubina ne da kuma jikin Baffa ɗin. Sai da aka kira sallar la'asar, Umfa da Mama suka kawo sallama suka tafi. Bayan Umfa ya cika su da alherinsa. Wannan kenan. Ta wajen London kan ɓangaren Kamal, tunda ya fito ya kira Michael ya zo suka shiga mota. Kamal ya je su je gidansu ya yi sallah. Bayan sun je ya yi sallah suka shiga ɓangaren iyayen Michael suka gaisa. Daga nan ya ce raka shopping mall mai tsadaddun kaya na mata masu kyau. Ai kuwa wata babbar shopping mall suka je. Kamal ya je dan Mubina rantsatsin kayan sa irin na tura, riga da skirt, riga da wando, wani wandon iya cinye, haka dai skirt ɗin ma wani iya cinye, wani ya zo gwiwa. Sai ɓangaren dogayen riguna masu masifar kyau har ƙasa da kuma iya gwiwa. Wasu iya cinye, haka riga da skirt ma akwai manya da ya saya mata. A bayan sallah ko kala biyar dama ya taho mata da su daga Saudiya. Takalma ma ya jida mata kafa biyar, sai kayan kwalliya da turaruka. Babu abin da Kamal bai saya ma Mubina ba. Ya kashe mata maƙudan kuɗaɗe, ya siyo mata cima dangin su chocolate, biscuit, chewing ice cream da dai sauransu. Suka nufo gida, Michael sai jinjina masa yake saboda kuɗin ba kaɗan ba ne ba, sai ba ƙoƙarin Kamal yake. Michael na driving, Kamal na gefe zaune bayan ya gama shirya masa Sagir tsiya, sai murmushi yake yi ya ce, "I'm sorry Sagir, zan baka samham ai kar da zuciyar kamata buga fa." Michael ya kalle sa da harshen Turanci ce, "Sa me kake faɗa ne? Gaskiya kana son bebin nan sosai. Irin wannan tsaraba tun ba a yi auren ba." Kamal ya ɗan waigo ya ɗora kyawawan tsawon idanunsa akan fuskar Michael. Ya murmushi ya ce, "Ai ina mata zallar ƙauna, zan iya ba da rayuwata akan ta Michael. Mubina an yi ta domin Kamal, haka Kamal an yi sa domin Mubina ne. Muna ma juna zallar ƙauna wacce babu algus a cikinta. Sai dai ban farga ba sai yan cikin kwanakin nan. Haka ita ma bata sani ba har yanzu. Shirme da yarinta yana ta gane komai. Amma zan gane da ita za ta faɗa da bakinta." Kamal ya faɗa yana lumshe idanunsa, sai kuma ya buɗe idanun da sauri ya ce, "Michael, yi sauri please, sanyi idaniya ta kar ta tara mana jama'a fa." Michael ya murmushi ƙara gudun mota. Cikin 5 minutes suka iso hotel ɗin. Michael na fakin, Kamal ya buɗe motar ya fito. Ya jiri abin da zai iya ɗauka ya ce Michael ya kwaso sauran. Mace take a falo, falon har ta gaji da duka, tana kwance tana sauke ajiyar zuciya. Ƙofar Kamal ya buɗe ya shigo niki-niki da ledoji. Jiya ya tsaya ganin Mubina kwance saura kaɗan ya take ta. Tana sanye da jallabiyarsa. Mubina jin motsi ya sa ta ɗago da kanta, karab suka haɗa idanu da Kamal. Kanta ta kauda tana zumburo baki. Hawaye sun tarin mata. Kamal ya ajiye ledojin ya ƙaraso gaban Mubina ya sunkuya dab da ita. Ya marare ce, "Please sanyi idaniya ta, I'm sorry na barki ko kin yi sallar isha'i? Kina jin yunwa?" Da lokaci ɗaya jero mata tambayoyi. Mubina ta ƙara ciki ta fam, ta ƙara cika ta fam, ta miƙe cikin tsiwa ta ce, "Ban sani ba, ina ruwanka? Ni wallahi na fasa, gida zani, wallahi ba zan zauna ba." Ta faɗi tana barke masa da kuka ta ƙofar waje. Kamal ya saurin isa ƙofar ya murza ya zara key ɗin ya ce, "Ya haƙuri, haba Mubina ɗan kurma, yanzu dai zo ki ci wani abin sai mai magana ko." Cikin kuka ta ce, "Wallahi na rantse maka da Allah ba zan kwana a nan ba. Na fasa in dai ba za ka bari na je gida ba. Ka bar na je gida, wallahi na maka alƙawarin zan aure ka iya sati ɗaya, amma ba zan zauna ba yanzu. Idan ka matsa min na rantse maka da Allah zan iya faɗawa ta window ko mun dare na faɗa waje na mutu." Sauri ya matse ta, ya matsa gare ta yana girgiza kansa ya sa hannu ya rufe mata baki. Ta fara dukansa, duk ta haukace masa sai kuka take. Gashi alƙawarin ba zai rungume ta ba ko kuma taɓa ta ba, sai ya rasa ma ya zai mata. Ga Michael sai knocking ɗin ƙofar yake. Kamal ya ce yana zuwa ya dakata. Michael sai dariya yake idan yana jiyo barin da Mubina take yi. Kamal ya lanƙwasa murya can ƙasa ya kai fuskar sa da ta ce, "Okay kalbina, please yi shiru, bana son kukan ki. Ki ma alƙawarin zaki aure ni iya sati ɗaya. Da barki ki tafi da sharaɗin zaki kula ni kuma ba zaki faɗa masa girba ni ne zaki aura ba. Sai bayan mun rabu, dan na san ba labari zai ji ba. Amma yanzu sai kin ɗauki bidiyo da komai kin tura masa, tura masu umfa cewar ni kike so. Su gama tare ki ce ziyara na kawo miki. Su kirayi Sagir su ji, idan ya amince su aura maki ne." Ya faɗa yana sakin bakinta ya matsa gefe. Mubina ta zabga masa rara ta murguɗa bakinta. Ta da falon ta zauna saman kujera cikin tsiwa ta ce, "Eh, idan dai sati ɗaya na yarda, kuma sai na faɗa masa Sagir. Wani salon munafurci ne zaka ce wani wai kar na faɗa masa wanda zai aure ni auren kirki na gaskiya? To sai na faɗa masa. Ya bani sati ɗaya zan yi aure, zan biya masa kai ne kawai, kuma yana so na ba zai iya ba." Ta Faɗa tana turo baki. Kamal ya isa ya buɗe wa Michael ƙofa ya shigo ya rufe. Mubina tana kallon Michael da ya shigo da ledoji niki-niki irin na Kamal. Michael ya kalli Mubina sosai ya tashi ta bashi dariya saboda jallabiyar Kamal ta sanya har da hirami. Ya ce, "Hajiya, ina yini?" Da Turanci Mubina ta amsa tana kau da kanta. Kamal ya zauna, Michael ya zauna. Kamal ya watsa mata tsamamman idanun sai ce, "Ai fa kin kyau, jallabiyar ta amshe ki sosai. Ga wanda zai ba mu takarda mu cike mu saka hannu ta yarjejeniyar auren sati ɗaya." Faɗa yana murmushi. Mubina ta taɓe baki ta ce, "Eh, ni a yi abin yi kamar yadda ni gida saboda kar a fara nema na da ni ba 'yar daɗi ba ce ba." Ta faɗi tana murguɗa baki. Kamal ya kalli Michael ya ce, "Sa, ina paper ɗin da za mu cike na yarjejeniyar marriage?" Michael ya ce, "Ga su." Ya faɗi yana cire paper ɗin daga aljihunsa haɗi da biro ya miƙa Kamal ɗin. Kamal ya amsa ya miƙe kuma kusan Mubina ya zauna. Tsaki ta matsa gefe tana cewa, "Ni fa ba 'yar iska bace ba, aya maida ni gidanmu fa." Kamal bai kalle shi ba, murmushi ya saki kawai na rubutu kamar haka: "Ni Kamal, bisa yardar Mubina zan aure ta tsawon sati ɗaya matsayina na kurma. Ba zan mata magana da baki ba sai ta waya. Duk kuwa da irin tijara da zaman da za ta yi min, dole zan daure tunda bakin auren sati ne, za mu ga za ta so ni ko ba za ta so ni ba kafin satin." Kamal ya miƙa wa Mubina paper ɗin ya ce, "Matar, gashi ke ma ki saka hannunki ki kuma yadda." Amsa tana karanta ta ɗago ta kalle shi tana kwakwaɓe fuska ta ce, "Wallahi ko shekara ne ba zan so ka ba. Baka da abin da zan so ka a jikinka. Ni fa ba zan taɓa yafe maka cutata da kai ba ehe." Ta faɗi tana rubutu a jikin paper ɗin. "Ni Mubina na yarda da auren sati ɗaya kacal, na ba wani kunya na kuma azabtar da shi tunda baya magana." Haka ta rubuta tare da saka hannun ta ba Kamal paper ɗin ta miƙe ta magana ba ta nufi bedroom ɗinsa. Da kallo ya bi ta yana murmushi. Michael ya ce, "Sir, bar na wuce ko?" Kamal ya ce, "No, gida za mu maida tunda ta ce za ta yi, za ta yi kawai." Kamal ya faɗi yana miƙewa na cikin ɗakin. Mubina ko jallabiyar ta cire tana gyara gashin kanta. Kamal ya shigo idanu ya zaro ganin irin ɓarnar da ta masa. Ta watsa masa kayansa tsakiyar ɗakin, ta fasa kwalbar turare guda. Kamal ya ce, "Kai kai kai kai, wa na kama ni kika ɓarna haka? Sai ko na fanshe yanzu ne." Ya faɗi yana yin kamar zai cire belt ɗin wandonsa. Wani irin tsoro ya kama Mubina, ta gigice ta rasa hanyar fita. Ta zube kan gwiwoyinta ta fashe da kuka tana cewa, "Don Allah yaya Kamal, ka yi haƙuri, na tuba, wallahi tsautsayi ne da sharrin shaiɗan, ba zan sake ba." Kamal ya ce, "Okay, oya tashi ki masu Umfa bayani a gaba na ki tura musu ta WhatsApp, idan ba haka ba tsaf zan murƙushe ki." Cikin rawar jiki ta miƙe tana goge hawayenta. Kamal ya bata phone ɗinta ya ce, "Oya mu je waje, Michael ya ɗauke mu." Mubina ta wuce gaba tana tsinewa Kamal a ranta. Suna fitowa Kamal ya ce, "Michael, ɗauke mana bidiyo, ki kuwa ga abin da zaki ce musu. Umfa, kaga Kamal ya kawo ni ziyara, ni wallahi shi nake so, shi nake son aura, yana da kirki kuma na yafe masa duk abin da ya mani. Kawai dai a ɗaura mana aure sai ya haƙura don mun yi magana da shi ya kuma ya bar masa ne." Mubina ta zaro idanu tana girgiza kai. Kamal ya ce, "Okay, ba za ki faɗi ba kenan ko me nufin ki?" Ya faɗi yana dan faro ta kusan Michael ɗin ta koma ta ce, "Eh, ba zan faɗi ɗin ba, su ɗauke ni kan yar iska ko kawai ka bar ni na san me zan yi." Ta faɗi tana sauke ajiyar zuciya. Ta ce, "Oya kan giwa, ka gyara tsayuwarka ka kuma faɗa min kalamin na soyayya masu sanyaya zuciya haɗi da kai gwiwoyinka ƙasa kana neman gafara ta kan cewa ba da gangan ka aikata ma abin da ka aikata min ba. Ka ce kana so na zaka aure ni, na amince." Ta faɗi tana kallon sa ƙasa ƙasa don bata jure kallon ƙwayar idanunsa. Da yake da harshen Turanci Mubina ta bayani, Michael ya ji ya ce, "Yes madam, very good." Kamar da ci kalbina ba wani tugun zaki shirya min ba kuwa. Mubina ta zabga masa harara tana zumburo ƙaramin bakinta gaba ta ce, Allah idan ka fasa baka so shikenan, ka maida ni gida please." Kamal ya ce, "Okay, ɗauki to." Ya faɗi yana gyara tsayuwarsa. Mubina ta ce, "Thanks kan giwa, ba fa na saba alƙawari." Ta faɗi tana ɗaukar sa bidiyo na korar tabo bayani har ya gama. Mubina ta ce, "Good, yayi." Ta faɗa tana tura ma Umfa ta WhatsApp da Abu. Tana tura musu ta yi musu voice, "Please Umfa, kun ga Kamala yana dama kuma aure na zai yana so na, gashi ma a London, ni dai shi nake so a ɗaura mana aure." Ta tura ma Umfa, ta ma Abu ma haka. Abu ta ce masa, "Ina ne Abu? Don Allah ku yafe ma yaya Kamal please, ni dai gaskiya tausayi yake bani, kuma ka ce ma Umfa ya au." Sai ta tura bata ƙarasa ba, ta tura masa alamar kunya. Cikin mamaki Kamal yake kallonta, hararsa ta ce, "To mai danin gidanmu na gama." Kamal ya iso gabanta kamar zai shige jikinta. Har suna jiyo hucin junansu Mubina ta ɗago da sauri suka haɗa idanu, ta saurin ɗauke kanta kwakwaɓe fuska tana turo baki ta ce, "Maye maye kawai." Kamal sassanyen murmushi ya sake sha fusajen fuskarsa ya rinƙa fitar da fuskarta cikin cool voice mai fitar da aman daɗi. A hankali ya ce mata, "Mayen ki ne kuma sai na cinye ki tsaf tun daga ɗan yatsa zan fara." Ya faɗa yana hura mata sassanyen iskar bakin sa. Shagwaɓe ta kai hannunta faɗan ƙirjinsa ta buge sa da ƙarfi ta ce, "Allah ya isa, ni dai ba da ni ba wallahi." Kamal ya ce, "Ni ma wasa nake miki, ni da nake da Umaima me zan yi da ke?" Mubina ta ɗago kanta da sauri suka haɗa idanu, ya kashe mata ido ɗaya ce, "Yes, mu ga wayar hannunki na kira ta ma."
Matsa ta baya tana kumburo fuska da baki da ce, "Wayata ba ta kiran karuwai bace ba." Kamal ya ce, "Wallahi sai na faɗa mata ta yi maganin rashin kunya ki. Matata ce karuwa? Ki bani wayar nan, Mubina." Baki ta ɓare ganin za ta fara masa kuka, ya bar ta ya ɗauki ledojin kayan ciye-ciyen ya bar na sawar ya ce da ita, "Michael, mu je ka ajiye ta a gida ko?" Michael ya amsa da "Okay." Mubina ta gaba har tana neman faɗuwa suna zuwa gaban mota. Kamal ya buɗe mata seat ɗin baya ta zauna, ya ajiye mata ledojin kusan ta ya rufe, zagaya ya zauna gidan gaba kusa da direban. Michael ya ja mota ya fita daga hotel ɗin. Wannan kenan. To a can Nijar kan ɓangaren Ibrahim, lokacin da Iyam take kiransa ya bar phone ɗinsa a mota ne, yana gidan Gogo tun da ya fito daga office. Sai da aka sallar la'asar ne ya mata sallama ya fito. Ya shiga mota ya nufi gida, yana duba wayarsa ya ga kiran Iyamu da yawa da na Hafsat. A rikice ce, "Iyamu, irin wannan kira ina ga an dace, bar na wuce gidansu." Ya faɗa yana juya motar da gidansu Iyamu ya nufa, yana kiran Hafsat ya ji tata magana. Tafiya suka yi sosai saboda Michael ya san gidan, lokacin da yake binciken ta kullum sai ya bi Majid a baya idan ya zo ɗaukar ta. Sun tashi daga makaranta. Ƙofar gidan Michael ya yi fakin, Kamal ya fito ya buɗe mata fito ya ce, "Baki ɗauki ledojin ba?" Mubina ta harare shi ta ce, "Ni ba makwaɗaiciya bace ba, ka bari har mai auren sati zaka sani irin wuyar da zan baka, sai ka gudu baka shirya ba. Mijin uwa ne kake ko jaka kake ma sunanta oho ko ka sani." Ta faɗi tana ƙaƙalo yawu ta tofa masa yawu a fuska. Da gudu ta tafi cikin gida tana ihu. Kamal ya shafa yawun ya ƙare masa kallo ya ce da Michael, "Ɗauki ledojin ka kai mata." Michael ya fito da su ya ɗauka ya nufi ciki. Kamal ya koma mota ya zauna yana tunanin yadda zai ladabtar da ita. Mubina ko da gudu ta shigo falon tana ihu, da Ummi suka karo ta rungume Ummi tana dariya. Ummi ta ce, "Baby, wai na kuka je yanzu fa nake cewa na kira Majid su fita da su Azima ya je ɗauko ki kafin baban ku ya shigo gida. Har 9 ta yi na dare, ina Kausar ɗin?" Sallama Michael a ƙofar falon ita ce ta katse ma Ummi magana. Ummi ta amsa sallama ta nufi ƙofar falon. Mubina jin muryar Michael ya sa ta zaro idanunta ta bi Ummi da gudu ta sha gaban tana riƙe tana ciccire manyan idanunta ta ce, "Ummi, ba ni nace su zo ba, jarabar ce kawai ta banza wallahi." Ta faɗi tana son saka ma Ummi kuka. Ummi ta ce, "A na ji ikon Allah, sake ni man na ga su waye, kina nufin ba daga gidan su Kausar kike ba? Tare kuke da wani shine kika sayo shi har cikin gida bayan an biya kuɗin auren ki?" Mubina ta rungume Ummi ta fashe da kuka ta ce, "Ba laifi na ba ne ba, sace ne ya Ummi, Kamal ne fa, ni dai kawai araba mu, wallahi ba na son sa, ni ba ruwa na da shi." Cikin jin haushin ta Ummi ta ɗauke ta da mari ta ce, "Dan ashattanki yaron da ya gama tozarta ma idon duniya shine kike so har kike biye da shi yana kai ki yawo, sai yanzu kuka dawo dan ba shi da kunya yake kuma kwaɗa min sallama a ƙofar falo. Bar na ci masa mutunci tunda shi ba shi da kunya. Kuma yanzu zan kira Abdul Aiwa gobe a ɗaura miki aure da Sagir, na ga iya iskancin naku ke da shi." Ummi ta faɗi tana janye Mubina a jikinta ta nufi ƙofar falo a fusace. Mubina ƙasa ta zauna da rashin ta fashe da kuka tun ƙarfinta, tana jin gaban tana wani irin bugawa cikin shekar kuka tun ƙarfi ta kira Ummi. "Tsaya ki ji please." Ummi bata tsaya ba ta buɗe ƙofar falo ta fice. Ledojin ta gani niki niki a ƙofar falo, ta ga mutum gudu gudu sauri sauri yana dab da ƙofar yadda saurin ta bi shi tana cewa, "Kai munafikin Allah, tsaya a nan." Cak Michael ya tsaya yana rarraba idanu. Ummi cikin masifa tana kumfa baki ta iso gaban Michael da yake rarraba idanu. Ummi tsaye ta gaban sa ta nuna shi da yatsa da harshen Turanci ta ce ma Michael ɗin, "Ina Kamal? Munafikan banza, wato kai ne ka shige masa gaba har ya binciko inda Mubina take ko?" Michael ya ce, "Hajiya, ya haƙuri, Kamal yana waje." Ummi ta ce, "Mu je na ja masa kunne, kai kuskure sake zuwa wajen Mubina." Faɗi suna nufar gate. Kamal da ke cikin mota zaune yana jiran Michael, da mamakin sa ya ga Ummi da Michael sun nufo motar, idanunsa ya zaro ya ce, "Ya salamu, Ummi da kanta, asiri ya toni kenan." Ya haka Mubina ta faɗa mata. Yana gama faɗar haka Michael ya sauro ya zo ya buɗe ƙofar. Ido huɗu Kamal suka da Ummi, kallo ɗaya ta mishi a ranta mishi ranta matuƙar ɓaci ta sai masa, "Fito nan." Cikin girmamawa Kamal ya fito ya gaishe da ita. Bata amsa ba, cike da masifa ta ce, "Me haɗinka da Mubina da ka kwashi kafa tun daga ƙasar ku ka biyo Mubina har London? Ko kunya baka ji ba? Bayan ka gama keta mata haddi cikin ci mata mutunci shine zaka dawo? To wallahi tun wuri ka fita sabgar Mubina, babu kai babu ita. A yau ɗin nan zan kira mahaifinta ya ɗaura mata aure da Sagir." Ta faɗi tana kai tana waiguwa ta kalli Michael ta ce, "Kai kuma munafiki, maza je ka ɗauko kayan da ka ajiye." Michael ya juya da sauri na Kamal lanƙwasa harshe ya ce, "Mommy, ayi haƙuri, ba zan kuma ba insha Allah." Ya faɗi yana murmushi zuciya shin zuciya don ya san Mubina ta gama masa komai tunda ta tura bidiyo ɗin wa su Umfa. Ummi ta kauda kanta ta bar wajen ta nufi ciki. Kamal ya sauri ya shiga mota ya ɗauki wayarsa. Har zai da namba ɗin Mubina ya fasa kar Ummi ta ganta. Michael kayan ya jiro yana jiyo kukan Mubina amma ba damar magana. A kusan gate suka haɗu da Ummi, ya fice daga gida, ita kuma ta shige ciki. Michael ya zuba ledojin a seat ɗin baya ya shiga tare da mota. Kamal ya limshe idanunsa ya ce, "Ya Rabbi." Michael ya ce, "Matar nan sa akwai rikici. Can ciki ma na ji matar na kuka. Ko dukan da ta yi?" Kamal ya buɗe idanunsa ya ce, "Haba da Allah." Michael ya jinjina kai. Kamal ya ce, "Zan kira ta sai can dare, yanzu ba za ta bar ta ba. Amma ni na san ba za ta hana abin da Allah ya riga da ya kaddara ba. Mubina fa tana so na. A baɗini zan koyar da ita.
Amma soyayya ta zahiri. Auren mu ba fashi da yardar Allah, farin cikin iyayen mu za su ga bidiyo ɗin mu. Michael ya jinjina kai ya ce, Allah ya sa su amince su aura.